Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, yan uwa, muna bayani ne akan rahama irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayi irin nashi. Rahama da tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zarce 'ya'yan adam har ta isa zuwa ga dabbobi kala-kala, kamar yadda muka ji a karatun da ya gabata kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Kuma duka wa'innan karatuttukan da wa'innan abubuwan muna fitowa da su fili ne domin mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗabi'un shi da ma'amalolin shi da mutane da wa'inda ma ba mutanen ba. Kamar yadda na gabatar tun a da, Annabi sallallahu alaihi wasallam rahamansa ta fito fili a cikin halayen shi masu kyau. Bayan sauƙi da tausayawa da bi a hankula da muka ji kala-kala, nau'i-nau'i da muka ambata a baya, to yanzu za mu ciratu zuwa ga wani hali wanda ke nuna tausayi da rahama irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai yafiya ne, kuma baya kama mutum da zunubi idan ya yi mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kwafa da ruku da bita da kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka yi mishi yana yafewa, kuma yana ƙoƙari a wato kuma yana umarni da yafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da musulmi cewa su zama masu yafiya, masu kau da kai. Sayyidina Abubakar lokacin da wato aka samu hadithatul ifk, aka yi ma 'yar shi Aisha radiyallahu anha wa ardaha kasafi, amma ta kasafi kuma tana ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin matan shi. Munafikai suke mata kasafi, wasu daga cikin musulmi su ma suka fada wurin yada maganan ba tare da suna son su tozarta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Daga ciki akwai Mistah ibn Athatha radiyallahu anhu arda, dan uwa ne na Sayyidina Abubakar. Sannan shi ma yayi magana game da mutuncin Aisha radiyallahu anha. Saboda haka Sayyidina Abubakar da ya ji labarin haddashi ya ce, a ina kula da harkokinka, ina ci da kai, ina kula da sha'aninka, duk abin da kake buƙata na rayuwa ni ke maka, kuma ma za a cutar da 'yata a yi mata kasafi har da kai, kai ma kana cikin masu yaɗa magana. Ya ce to wallahi ba zan sake ciyar da kai ba, ba zan sake ciyar da kai ba, ba zan sake baka wani abu nawa ba. Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da aya. Allah yana cewa wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum, masu yalwa da dukiya a cikin ku kada su rantsi su ce ba za su ba an yi utu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, su ce wai ba za su taimaka wa 'yan uwansu ba saboda wani laifi da zunubi da suka yi musu, ba za su ba miskinai dukiyarsu ba saboda sun saba musu, sun musu laifi. Da waɗanda suka yi hijira, almajirai waɗanda ba su da komi, din ya yi maka laifi ka ce to ni da shi an gama, ba zai sake cin abinci a gidana ba, ba zan sake ba shi wani abu nawa ba. Allah ya ce in kai dai mai falala ne, kai babban mutum ne, to wannan ba naka ba ne, kar ka rantse, kar ka ce ba za ka yi ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe ku kau da kai, ku yafe ku kau da kai. Allah ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba kuna zunubi ba, ba kuna laifi ba, ba kwa san Allah tabaraka ta'ala shi ma ya yafe muku, ba kwa so. Sai na Abubakar ya dawo daga rantsuwan da ya yi, ya ce ba damuwa, ya yafe. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Shi haka yake yi, kuma haka ya hori sahabban shi da su rinka haka. A wurare da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana horo, yana umarni, idan ɗan uwanka ya yanke maka zumunci, kai ka sada mishi. Ya daina zuwa wurinka, kar ka ce to ni ba zan je wurin shi ba. Do me and do you. Wannan ka'ida ce ta kafirai, ka'ida ce nau'in da ba su yi imani da ranar lahira ba, ba ka'ida ce ta musulmi da za ka ji mutane mu suna maimaitawa ba. Ka nemi ladan Allah, ka nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya biya ka. Do me and do you na kafirai ne, ba naka ba ne. Kai da kai imani da Allah, kai da kai imani da cewa Allah zai tashi kiyama, ba naka ba ne. Ya ce silman qata'ak, mutum ya yanke maka baya zuwa wurinka, kai ka je wurin shi. Wa man haramak, ya hana ka lokacin ka shiga cikin mawuyacin hali, kana bukatan taimako, ka je wurin shi ya taimaka maka, ya ƙi taimaka maka, kai ka samu taimaka mishi. Kana neman taimako, kana neman kuɗi, kai wani abu da shi, yana da shi ya hana ka, sai shi ya talauce misali, kai kuma kai arziki. Karka ce a to zan ɗanɗana maka abin da ka ɗanɗana mun, kai ma za ka ji inda daɗi. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe, ku kau da kai. Manyan mutane haka suke. Ya hana ka, kai ka bashi. Waghfir liman asaa ilaik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya munana maka ka yafe mishi, kar ka kama shi da laifi, ka yafe mishi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana horo. Sa'an nan shekara ta biyu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta uku bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam har Madina. Sun biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam har Madina, suna son sai sun murƙushe musulmi da musulunci a wannan lokacin. Sun zo, masu kallon mu sun san abin da ya faru a yaƙin Uhud. An ba musulmi wahala, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ala tastanzil allana alal adu ya Rasulallah, ya annabin Allah, ba za ka nemi Allah tabaraka ta'ala ya saukar ma wa'innan kafirin tsinuwa bai, Allah ya tsine musu. A riwayar Muslim suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala tad'u al mushrikin, annabin Allah, ba za ka yi ma mushrikan nan mugunyan addu'a ba, Allah tabaraka ta'ala ya kace kace da su, yi mana maganin su. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni lam ub'ath la'anan walakin bu'ithtu rahma. Ya ce lam ub'ath la'anan, ba a turo ni mai yawan tsinuwa ba, ba a turo ni mai tsinuwa da zage-zage da mugunyan addu'a ba, walakin bu'ithtu rahma, an aiko ni in zama mai tausayi mai rahama. A wata riwaya ya ce musu inni lam ub'ath la'anan lil alamin, ya ce Allah tabaraka ta'ala bai aiko ni in rinka tsine matalikai, in rinka tsine wa mutane ba, walakin bu'istu hadiyan wa rahma, ni an aiko ni ne in zama mai shiryataswa ko mai rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka shiri mutane na, duk wannan gaba da suke yi da musulunci da ƙiyayya da suke nuna ma addini na kakaf ba sani ba ne, da sun san ni manzo ne, sun san haƙiƙan saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya aiko ni da shi, ba za su yi gardama da ni ba, ba za su yi faɗa da ni ba. To ba sani ba ne, Allah ka shirye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a yake musu, alhali sun biyo shi har gida ne su cutar da shi. Ka duba shekara da shekaru sun yi suna azabtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, suna azabtar da mutanen shi a Makka, an kashe wasu, an kori wasu. Sumayya Mashi aka sa a farjinta aka soka, aka kashe su, ita aka fara kashewa, ita da mijinta Yasir a addini. Awwalu shahidatin fil Islam. Ita Sumayya ita ce shahida ta farko, ita ce mai shahada na farko a cikin addini. Sun sha wahala irin su Bilal, an azabtar da su. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka sun yi musu hisar, sun mamaye su, an hana su mu'amala da kowa kusan shekara 3. Ba a siyar musu, ba a siya daga wurinsu, ba a ba su abinci. Shekara 3 suna cikin wahala. Mutanen Makka na azabtar da shi, shi da waɗanda suka yi imani da dangin shi da suka ce ba za su sallama shi a cutar da shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Ka duba a cikinsu tsofaffi akwai wanda yunwa ta kashe su, yara akwai wanda yunwa ta kashe su. A cikin mutanen a wannan lokacin akwai waɗanda fata, busasshiyar fata suke ci, wasu ba su da abin da za su ce sai ganyen itaciya, ganyen itace za su ci. An azabtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam iya azabtarwa. Sun zo Makka ma, sun zo Makka. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo umara, yana son ya kewaye ɗakin Allah a sulhul Hudaybiya, yana son ya kewaye ɗakin Allah. A bar shi ya kewaye ɗakin Allah ya ɗawafi su yi umara kawai. Ba su zo a ba su abinci a Makka ba, ba su zo su yaƙi wani abu wani ba, ba su so su karɓi dukiyoyinsu da aka ƙwace musu ba, ba su so su karɓi gidajensu da matansu ba. Kawai sun zo ziyarar ɗakin Allah ne, amma mutanen suka yi ƙiri da musu suka hana su. Amma ka duba Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ɗora shi a kansu, aka yi fathu Makka a shekara ta 8 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi fathu Makka, sun taru suna tunanin to yau kashinsu ya bushe, yau sun gama yawo, Annabi alaihi salatu wasallam ya samu dama a kansu, sai abin da ya yi. Annabi alaihi salatu wasalam bai kama su da abin da suka yi a baya ba, ba fakonsu yake yi yana bibiyansu ba, yana jiran ya samu dama a kansu. Sun taru kowa kan shi a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mulkin Makka, ya kori kowa, wato ƙarfin ya dawo hannun shi. Tambayin su yi, ya ku Ƙuraishawa, me kuke tunanin zan muku? Me kuke tunanin zan aiwatar game da ku? Sai suka ce ai akhun karim wa Ibnu akhin karim. To kai dai mutum ne mai karamci, kuma iyayenka ma masu karamci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk maganar da suka yi ba, ya ce idhabu fa antum tulaqa, ku tafi, kun samu yanci, kowa ya harkan shi ba damuwa. Haka annabawan Allah suke kakab ɗinsu, ba su da riƙo da bibiya da ƙyashi da rashin yafiya. Ka duba Annabi Yusuf, bayan abin da 'yan uwan shi suka yi mishi, shi ma da suka gane shi ne sarkin Misra da wane ne da wane ne suke neman ya yafe musu, sai ce la tasriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum. Ba zancen zargi a kanku, kawai ku je Allah ya gafarta muku, Allah ya yafe muku, Allah ya yafe muku. Bai ce kun azabtar da ni ina ɗan ƙaramin yaro, kun sa ni a rijiya har na zama bawa, na yi bauta shekara kaza, na shiga cikin kurkuku ne kaza ne kaza, to kuma kowa zai gani a kwanan cin shi. Ba haka shiryan annabawa yake ba gaba ɗaya. Duka annabawan Allah mutane ne masu yafiya, masu tausayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya samu dama akan mutanen nan, Sai ce ku tafi, fa antum tulaqa, ku tafi, na yafe muku, na yafe muku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka ba. A Madina ma Yahudawa da waɗanda ba sa kan musulunci da Yahudan Bani Qainuqa da irin makirci da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka haɗa kai da kafirai domin su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka haɗa kai da kafirai domin su cutar da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kashe musulmi cikin musulmi mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kware ma wata mata tufafi ta tsirara. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da su, ya yi musu afuwa, ya ce su bar garin, su bar garin kawai, amma dai an musu afuwa, ba abin da za a yi musu, su dai tashi, kowa ya tashi ya tafi, amma dai ba za a kama su da wannan zunubin ba, an musu afuwa su tafi. Hatta kafirai Annabi sallallahu alaihi bai musu kawun ramuwan gayya ba, alhali mujrimai ne, masu laifi ne. Mace musulma ta je kasuwarsu, ta je siyayya, wannan bai hudan yana son sai ya ga fuskanta, matan nan ta ƙi buɗe fuska, ya yi bakin iyawan shi sai ya kalle ta, matan nan ta ƙi, sai ya yi dubara ya ƙulle hijabinta, tufafinta ya ƙulle shi da wani abu. Matan nan tana tashi, musulma tana tashi, sai kayan jikinta, wannan abin da ya ƙulle kayan jikinta sai ya ja, sai wannan abin ya ja kayan jikinta kawai sai ta yi tsirara. Da matan nan ta yi tsirara, ta kwarmata ihu tana neman taimako. A kusa da wurin akwai wani mutum musulmi, ɗan kasuwa ne, ya tashi kawai bayan ya sitirta wannan matan, ya samu takobi kawai ya kashe wannan Bayahudan. Bayan ya kashe wannan Bayahudi, Yahudawan Bani Qainuqa suka taru suka kashe wannan musulmin. Amma annabin rahama, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya tashi bai musu uquba saboda sun saba ba. Aka yi musu afuwa, aka ce duk su tattara kayan su dai su bar garin, su bar garin, su tashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hatta ga kafirai, ko yaƙi aka je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi hukunci cewa masu rauni ko a wurin yaƙi da kafirai waɗanda ba su da addini, masu rauni kar a taɓa su, tsofaffi kar a taɓa su, mata kar a taɓa su, ƙananan yara kar a kashe kowa. Masu wa'innan sifofin, tsofaffi, ƙananan yara, mata, marasu lafiya, kar a taɓa su, kar a kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kafirai kenan. Ina mutanen ƙauye da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da bai dace ba? Ina mutanen ƙauye da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai dace ba? Wani annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi ya sa riga mai aiki, ya ja wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karce. Amma Annabi alaihi salatu wasallam bai kama shi da laifi ba, ya ba shi abin da yake so. Ina Hurqus? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabo, Annabi alaihi salatu wasallam ya rabo, wannan Hurqus Ya daga hannu ya ce wannan rabon ba a yi don Allah ba, an yi son kai. Annabi alaihi salatu wasalam cewa ya kawai man ya adil illam ya adil Rasulullah. Idan annabin Allah, annabin da Allah ya amince mishi da labarin sama, ni ba za ku amince mun ba? Kawai abin da Annabi sallallahu ya ce kenan. Kuma sahabbai sun so su yanka shi, sallallahu ya ce a ƙyale shi. Akwai misalai da yawa a cikin rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam na tausayi da rahama da yafiya a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Idan lokaci ya ba mu dama, insha Allahu mun samu dama, za mu bi ta kan wasu mu domin ba da misali. Yanzu an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban wannan fili ya ƙare. Jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan, sai kuma saduwa ta gaba insha Allahu za mu ci gaba inda muka tsaya. Ine ma wannan gidan TV Wisal Hausa TV addu'an alkhairi, Allah ya saka masu da alkhairi game da hidima da suke musulunci da musulmi gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya ɗora wa'innan ayyuka nasu a mizanin su na kyawawan ayyuka a ran an tashi alƙiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,